Tofa Bulama Bukarti, babban lauyan nan wanda ya magana akan ɗan bindiga Bello Turji, wanda Bello Turji ya mayar mai da martani a wani zazzafan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba. A yanzu haka Bulama Bukartin ya fusata, ya ƙara mayarwa ɗan bindigar Bello Turji zazzafan martani kamar yadda ya wallafa akan shafukan nashi da sada zumunta. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton. Duk wanda yake bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu yanzu haka zai ji cikakken bayani da kuma abin da ya faru tsakanin Bello Turji da kuma lauya Bulama Bukarti. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye yana zuwa maka a cikin wannan channel ɗin tamu yanzu yanzu ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da ɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. A kwanakin nan ne lauya Bulama Bukarti ya kawo wata takarda wadda take nuni da cewa Bello Turji, shugaban 'yan bindiga na yankin Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, ya saka wani ƙauye doka ta za su bashi taron naira miliyan 50 saboda wasu sojoji da aka kawo yankin suka kashewa Bello Turji shanu. Inda Bello Turji ya sa musu wa'adin kwanaki, kwanakin kuma sun cika a ranar irin ta jiya kenan, Laraba. Bulama Bukarti shine ya kawo cikakkiyar wannan takarda, ya yi jawabin dalla-dalla, inda a ranar Talata kuma Bello Turji ya mayar mai da martani a cikin wani bidiyo. Bello Turji ya ce maganar wannan rabanu da aka ce ya sa wa wayannan mutane da haraji da tara kuma tabbas gaske ne, amma kuma lauya Bulama Bukartin ya yi ƙarya a cikin zancen nashi. Inda Bello Turji ya jefi lauya Bulama Bukartin da maganganu marasa daɗi da sharri da ƙage da abubuwa dai wanda aka faɗa a cikin bidiyon. A rana irin ta jiyan kenan kuma lauya Bulama Bukarti ya ƙara mayarwa da Bello Turji martani, wanda ya ce ya yi hakan ne domin ya tsorata, amma kuma shi ba matsoraci ba ne kuma ba zai tsorata ba, kuma ba yanzu aka saba mai barazana da rayuwa ba. Ya ce tun lokacin Abubakar Shekau shi ma ya yi mai barazana da rayuwa, amma hakan bai sa ya sare akan aikin da yake gudanarwa ba. To don haka Bello Turji bai isa ya mai wata barazana a yanzu haka ba, kamar yadda Audu Bulama Bukarti ya faɗa kuma ya wallafa akan shafukan nashi na sada zumunta. Mutane da yawa suna ganin kamar lauyan saboda baya ƙasa Najeriya ne yake iya mayarwa da ɗan bindigan Bello Turji irin wannan martani, amma kuma kowa ya riga ya san lauya Audu Bulama Bukarti ya saba turo irin wannan manya-manyan zafaffan sakuna. Menene ra'ayin ku a tattare da cikakken wannan rahoto da muka muku a tattare da rigimar Lauya Bulama Bukarti da Bello?